Iran tana shirin yaƙi da ƙasan Amerika bayan takunkumin da ƙasan Amerika ta sa wa Iran. Sun tattauna, anything can happen, daga yanzu komai zai iya faruwa. Wannan US naval blockade da suka sa a Indian Ocean, ina tunanin cewa ƙasan Iran za su buɗe shi. Sannan kuma ƙasan Iran sun yi gargaɗi wa ƙasashen Larabawa, sun ja musu kunne cewa duk wani ƙasashen Larabawa da suka taimaki ƙasan Amerika, to fa ba za su bar wannan ƙasan ba idan suka bari aka yi launch pad daga ƙasansu. Sun yi musu gargaɗi bayan ƙasan United Arab Emirates ta janye hulɗan kasuwanci da take da ƙasan Iran, ta janye bayan ƙasan Iran ta yi amfani shekaran jiya da two missile ta kai hari a jirgin ruwan ƙasan United Arab Emirates. Wannan ya sa United Arab Emirates ta ce ta janye duk wani hulɗan kasuwanci da take da ƙasan Iran. Chief of Staff na sojojin ƙasan Iran ya gargaɗi ƙasashen Larabawa, ya ce despite cewa sun ba mu tabbacin cewa ba za su bar ƙasan Amerika ta yi amfani da sansanin sojansu ba wurin kai hari zuwa ƙasan Iran, suka ce magana a baki kaɗai ba za mu yarda da shi ba. Za mu duba mu gani, duk ƙasan da ta yarda aka bari aka yi launch pad daga ƙasanta zuwa ƙasanmu, to wallahi ba za mu yi da wasa ba, ba za mu yi da wasa wurin mai da martani zuwa wannan ƙasan. Kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran tana shirin fara yaƙi da ƙasan Amerika. Kamar yadda na gaya muku, ƙasan Iran sun canja tsari na yaƙinsu daga defensive doctrine zuwa offensive doctrine, daga kare kansu zuwa kai hari. So labarin da muke samu shine ƙasan Iran sun yanke hukunci za su yaƙi ƙasan Amerika saboda takunkumin da Amerika ta sa musu. Wani irin takunkumi ne ƙasar Amerika ta sa musu? Takunkumin shine sun hana jiragen su fita ma daga inda suke saida mai. Wato hanyar nan ya bi Strait of Hormuz, ya je Arabian Sea, Gulf of Oman, Arabian Sea, ya wuce Indian Sea, inda ƙasar Iran za ta saida mai ɗinta da gas ɗinta da sauran kasuwancinta, hulɗan kasuwanci da ƙasashen Turai. Ƙasan Amerika, Donald Trump ya rubuta a pejin shi na Truth Social Media, ya ce duk ƙasar da ta yadda ta yi harkan kasuwanci ko ta ba da filin jirginta ko kuma ta ba da hanya ko kuma aka yi hulɗa na kasuwanci ko na banki ko kuma suka bari aka yi investing a ƙasansu, to wannan ƙasan za su ɗanɗana kuɗansu, za su yi maganin su, za su yi maganin wannan ƙasa ɗin. Kamar yadda Donald Trump ya faɗi, ya ce wannan shine mafi muni takunkumin da muka taɓa sa wa ƙasa, da muka sa wa ƙasan Iran. Wannan shine mafi muni, ba za a siya kayanku ba, ba za a saida muku ba, sannan wanda ya siya kayanku ko kuma ya bari kuka yi hulɗan kasuwanci, shi ma za a yi maganin shi, kamar yadda ya ce. Sai dai ko abun mamaki shine jirgin ruwan ƙasan China yau ya je ƙasan Iran ya siya mai, kuma ya wuce a Strait of Hormuz, ya wuce inda sojojin ƙasar Amerika suke ba tare da an tare shi ba. So China da ƙasar Rasha sun ce za su ci gaba da kasuwanci da ƙasar Iran. Suka ce wannan barazanar da Donald Trump ya ce zai yi maganin ƙasashen da suke siyan mai ko hulɗan kasuwanci da ƙasar Iran, suka ce bai shafe su ba. Don haka su sun ɗauki alwashin cewa za su ci gaba da kasuwanci da ƙasar Iran ba tare da tsayawa ba ko jin tsoro ko dakatawa ba. So kamar yadda na gaya muku cewa anything can happen a wannan satin, insha Allahu zuwa satin da za a shiga komai zai iya faruwa. Faɗa zai ɓarke tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran, saboda Iran ta yanke hukunci cewa za ta ɗauki matakin takunkumin da Amerika ta sa mata, kuma ɗaukan matakin shine za ta buɗe Indian Ocean, wato za ta buɗe US naval blockade da ƙasan Amerika ta sa musu, da ƙarfin Allah za ta buɗe shi. So faɗa zai ɓarke tsakanin ƙasar Amerika, anything can happen. Allah sa mu dace.